Shugaban ƙasar Kamaru Mr. Paul Biya ya yi wa fursunoni 'yan aware 286 da ake tsare da su a ƙasar bisa zargin ta'addanci afuwa. Tuni dai aka sako mutane 100 daga cikinsu. Ana ganin shugaban na Kamaru ya ɗauki wannan matakin ne sakamakon matsin lambar Amurka da wasu ƙasashen na ganin an kawo ƙarshen rikici a ƙasar. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari da shugaban Nijar Mahamadou Issoufou da Firaministan Kamaru Philemon Yang da kuma shugaban ƙasar Chadi Idris Deby sun gana a Abuja domin amincewa da rahoton kwamitin da ƙasashen suka kafa a zaman da suka yi a N'Djamena a ƙasar Chadi a watan da ya gabata don ya ba da shawarwari kan yadda za a magance matsalar Boko Haram. Tsohon shugaban Najeriya Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya yaba wa shugaban ƙasar Muhammadu Buhari kan nasarorin da ya samu wajen yaƙi da cin hanci da rashawa da inganta tsaro a duk yawan shekarunsa. Janar Babangida ya ce waɗannan nasarorin su ne suka sa matasa da dattawa a ƙasar ke ƙaunar shugaban na Najeriya. Gwamnan jihar Kaduna a Najeriya Malam Nasiru El-Rufa'i ya ba da shawarar samar da dokar da za ta ba wa jihohi damar gurfanar da masu yaɗa labaran ƙarya da na ƙiyayya. Gwamnan ya ce babban kotun tarayya kawai ke da hurumin yi wa masu yaɗa labaran ƙarya shari'a. Irin waɗannan labaran suna haddasa rikice-rikice. Yaɗa labaran ƙarya ne babban tushen rikicin baya-bayan nan na kasuwar magani, in ji gwamnan. An yi zaman sasanci tsakanin ƙasashen China da Pakistan da Afghanistan a wani yunƙurin China na sulhunta tsakanin ƙasashen Pakistan da Afghanistan, wanda hakan zai taimaka wajen dawo da tattaunawa da mayaƙan Taliban da nufin kawo ƙarshen rikicin ƙasar Afghanistan ɗin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. China dai yana da kyakkyawar alaƙa da ƙasashen biyu, sai dai rikicin Taliban ya zama barazana a burin ƙasar ta China na ƙulla alaƙar kasuwanci da ƙasar Afghanistan. Firaministan ƙasar Tunisia Yusuf Al-Shahid ya ce ƙasar Saudiyya ta baiwa ƙasarsa taimakon dalar Amurka miliyan 830 game da alkawarin taimakon samar da ingantaccen ruwan sha a lardin Bizerte da sabunta ginin katafaren masallacin nan mai suna Sarki Abdulaziz a ƙasar. Haka kuma Saudiyyar ta sa hannu akan wasu yarjejeniyoyi tsakaninta da Tunisia da za su amfanar da ƙasashen biyu. Wani babban kwamandan rundunar sojojin Yemen, Brigadier Ubaid Al-Afla, ya ce a shirye suke da su kakkaɓe burbushin Husawa 'yan tawaye daga garin Sa'ada idan Husawan ba su miƙa wuya ga yunƙurin samar da zaman lafiya a garin kamar yadda aka cimma yarjejeniya ba. Dakarun na Yemen sun fatattaki galibin Husawa 'yan tawaye da ke samun goyon bayan Iran daga garin Sa'ada da ke zama babbar tunga gare su a makonnin da suka gabata. Hukumomi a Falasɗinu sun yi Allah wadai da matakin da ƙasar Australia ta ɗauka na amincewa da birnin Ƙudus a matsayin babban birnin Isra'ila. 'Yar majalisar Falasɗinawa Hanan Ashrawi ta ce wannan matakin babban abin takaici ne, ya saɓa ƙudurorin Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma na ƙasa da ƙasa, kuma zai ƙara dagula rikicin yankin Gabas na Tsakiya. A ƙarshen mako ne dai ƙasar Australia ta ce tana shirin maida ofishin jakadancinta a Isra'ila birnin Ƙudus a matsayin babban birnin Isra'ila. Akalla mutane 21 suka rasa rayukansu, wasu 61 suka samu munanan raunuka a wani rikicin ƙabilanci tsakanin ƙabilar Oromo da wasu 'yan ƙasar Somaliya a garin Moyale da ke kan iyakar ƙasar Kenya kan mallakar yankin Oromo da kowa tsakanin ƙabilun ke da'awar nasa ne. Rikicin ya sa mutane da dama sun bar gidajensu. Rikicin ƙabilanci dai yana ɓarkewa a lokaci zuwa lokaci. A shekarar da ta gabata sama da mutane miliyan 1 ne suka bar gidajensu sakamakon rikicin. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta cafke wasu mutane guda huɗu da suke gudanar da kamfanin haɗa magungunan bogi a wani gida da ke jihar Legas. Sai dai waɗanda ake tuhumar sun ce abin da 'yan sandan suka faɗa ba gaskiya ba ne. Ni ne mai masana'antar, ban yi karatun haɗa magungunan zamani ba, amma na koyi yadda ake haɗa magunguna kuma ina amfani da sinadarai masu nagarta. Sannan a jihar Anambra nake sayar da magunguna na ba jihar Legas ba. Laifina dai bai wuce haɗa magani mai ƙarfin miligiram 180 a maimakon miligiram 250 ba. Amma maganin yana aiki sosai, ni da iyalina duk muna shan sa, in ji ɗaya daga cikin waɗanda ake tuhumar.